Yayin da ake ci gaba da shiga yanayin tsananin zafin, ko dukkan sassan Najeriya ne za su shiga wannan yanayi ko kuwa wasu ɓangarori ne?
To, ala ayyi halin dai zaka samu a daga tsakiyar Najeriya da arewacin Najeriya ne za a fi samu. Amma a yanzu dai ya nuna kudancin Najeriya su suka fi shan wannan zafin. Amma nan da ɗan lokaci taki za a ga tsakiyar Najeriya da kuma arewacin arewa daga ɓangaren Kano da Jigawa da Maiduguri za su fi zama a cikin wannan yanayin tsindin.
NiMet ta bayyana cewa tsananin zafi yana faruwa ne a lokacin da jiki ya kasa sarrafa kansa yadda ya kamata. Kan haka ne na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, ƙwararren likita a Najeriya da ke Jami'ar Bayero Kano, inda ya bayar da shawarwari kan yadda al'umma za su ɗabi'antu a wannan zafi.
Yana da kyau mutane su guji yawan shiga cikin rana, musamman lokacin da ranar ta yi yawa ko kamar tsakiyar rana haka, saboda gudun matsalolin da ka iya samun su. Na farko, mutum yana iya faɗuwa ma ruwan jikin shi yana iya mishi ƙaranci, jikin ya tagayyara. To saboda haka mutane za su riƙa neman wuri wanda yake da inuwa. Sannan kuma mutane yana da kyau su guji sa kaya masu nauyi, haka zalika kaya masu duhu kamar baƙaƙen kaya a wannan lokaci, saboda suna jan zafi sosai. Kuma yana da kyau mutane su riƙa yawaita shan ruwa a wannan lokacin.
Farfesa Isa ya ƙara da cewa yana da kyau waɗanda sana'arsu sai sun shiga rana su yi kafa-kafa ta hanyar shiga inuwa a lokacin da rana ta take, idan kuma ya zama dole to mutum ya yi amfani da malafa ko lema. Sannan kuma a riƙa buɗe tagogi a lokacin kwanciya bacci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Ja'far ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. Wata ƙungiya mai alaka da makiyaya a Najeriya ta ce ta hanyar samar da famfunan ban ruwa ga gandunan kiwo da ke faɗin ƙasar ana iya rage yawan rikicin da ake fama da su tsakanin manoma da makiyaya. Rikicin manoma da makiyaya dai babbar matsalar tsaro ce da kici ta cinyewa, kuma tana haddasa kashe ɗimbin rayuka kusan duk shekara a Najeriya. Ƙungiyar masu kiwo da fatauci da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta ce a yunkurinta na ba da gudunmawa wajen shawo kan wannan rikici tana ƙoƙarin samo rance don kafa famfunan ban ruwa a matsugunan makiyaya. Ilyasu Bulama shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Muktari Adamu Bawa.
Mun zo National Credit Guarantee Company da zai tsaye wa mutane wajen samar da bashi.
To gashi kun zo kamfanin, me makasudin zuwan ku?
Abin da ya kawo mu, mun zo da project ne mai girma. Mun ce mun dubi matsalolin da suke faruwa a Najeriya. Yawa yawan rikici da yake faruwa tsakanin makiyayi da manomi akan kiwo ne. Mutum yana da saniya 500, 300, wani 1000. Ba zai iya zama bai sama saniyar nan abin da za ta ci ba. Akan hanyarsa na ya tafi ya nemi abin da saniyarsa za ta ci, ana samun matsala, ana samun rikice-rikice, ana samun kashe-kashe ma wani lokaci. To, mu a matsayinmu na ƙungiya, mai kiwon nan shine mutum na farko da ya zama wanda muke buƙatarsa. Don sai ya kiwata zai kai kasuwa, sai ya kai kasuwa mai saya ya sarrafa zai sarrafa, daga nan kuma a kai shi wani wuri. So babbar matsalar mu ta farko shine mu warware matsala tsakanin mai kiwon nan da a wurinsa ne muke cin arziki in ya shigo kasuwa a saya a yanka kuma jama'a ta ci, a samar masa mafita da zai zauna lafiya. Shekaru da yawa gwamnati tana fama da faɗace-faɗace a jihohi da yawa. A wasu jihohin ma an hana makiyayan su yi yawo. Sai muka ce to, a jihohin da ba a haramta ba, a jihohin da kuma aka halatta aka yadda kiwo ba laifi ba ne, mu ƙungiyarmu za mu zo mu nemi kuɗi bashi na injinan tona rijiyoyi don samar da ruwa, don duk matsalar ruwa shine number one. Idan aka samu ruwa a wuraren da suke makiyaya ne da ba su da matsala a kansu, aka shuka ciyawa, to duk Fulanin da suke wannan yanki za su yi kiwo rani, za su yi kiwo damana. Idan aka samu wannan, kaga ba zai tashi daga inda yake je wani wuri a samu faɗa da shi ba. Wurin da suke da ƙarancin wannan makiyaya, duk Bafulatanin da yake ɗan karkara yana da gona. Wani za ka same shi da gona uku, wani za ka same shi da huɗu, wani da biyu. To iya ƙarfin gonar da yake da shi, shi makiyayin, mu ƙungiyarmu za mu tona masa rijiya a gonar tasa.
A nemi ciyawa a saka mishi, ɗaya kuma ya batta ta harkar abincinsa. Shi da kansa makiyayi zai iya zama manomi na abinci, zai iya zama manomi na kiwo. Wannan injina target ɗinmu mu samar da su don a samar da isasshen abincin dabbobi a Najeriya.
To shi wannan kamfani kun zo wurin shi, me ya ce muku alal misali, shin ya karɓe ku, ya yarda da wannan ƙudiri naku?
Sun yi na'am, sun kuma gamsu da wannan abin da muka kawo musu, sun ce kuma yana cikin tsarin abubuwan da suke so su yi. Sun ce wannan kamfani da aka yi shi, an yi shi domin irin waɗannan abubuwa, a samar da mafita da yadda za a yi mutane su amfana, a samu zaman lafiya da ci gaban arzikin ƙasa.
Yanzu me mataki na gaba?
Mataki na gaba, sun ce mu kawo musu soft copy na application ɗin da muka yi.
Wato kamar takardu na bayanai.
Na bayananmu, na abin da muke buƙata da abin da muke so mu yi. Su kuma za su ba mu leta na cewa sun yadda zuwa bankin da muke so mu karɓi kuɗin nan. Wannan leta da za ta fito daga wurinsu ita ce za mu je da ita banki mu yi apply, mu nemi wannan kuɗin da za a yi wannan project ɗin.
Nawa kuke buƙata ne wannan rance?
To, kamar yadda muke magana yanzu, akwai kamfani da yake kera waɗannan injina a China. Mun yi magana da su cewa in muka samu tabbacin cewa za mu samu wannan leta, za mu shiga yarjejeniya da wannan kamfani, ya gaya mana akan adadin kuɗi nawa zai yi mana waɗannan mashina na tona rijiya. In ya bamu a cikin wannan lissafin da ya ba da, shi za mu rubuto mu turo musu da soft copy ɗin, mu samu adadin kuɗin da zai yi mana ƙwaya 1000 da muka nema. Muna da target ɗin kowace ƙaramar hukuma mu kai guda ɗaya. Kaga ƙaramar hukuma 770 da wani abun nan, in suna da ɗaiɗai, to kaga mun taɓa kowane yanki a Najeriya. Saura da suka rage, masu gonaki manya-manya, za mu bi su mu yi haka da su.
Amma me hikimar ku nemi injin haƙar rijiya ɗin maimakon ita rijiyar kanta, tunda akwai, na san kamfanoni wanda suke haƙa rijiya da yawa a Najeriya, rijiyar burtsatsai?
Abin da ya sa muka nemi injinan, in ka nemi kamfanoni ko ka nemi gwamnati, kafin wannan matsala ta warware zai ɗauki tsawon lokaci. In muke da injinan tona nan, muke da mutanenmu, duk inda buƙata ta taso ba za mu jira kowa ba, za mu je da kanmu mu yi wannan abin da muke buƙata mu yi. Wuraren da muke ga akwai buƙatar gwamnati ta shigo, na jiha ko na ƙaramar hukuma a wurin, sai mu nuna musu, su kuma su shigo a kaza, domin mun riga mun ɗauke musu mafi yawan aikin, domin wannan a samu injin tona shine babbar matsalar. To in yana ƙarƙashin kulawar mu, muna da shi, sauran mai sauƙi ne.
Amma kuna da ƙiyasi haka na kuɗi, alal misali na kuɗin da kuke buƙata wannan rancen?
Za mu iya cewa aƙalla in mun samu kamar biliyan 2 ko biliyan 4, za mu iya fara da shi da kamfanin, tunda waɗannan injinan su ne babban buƙatarmu. In suka zo, hanyoyin da za mu bi mu fitar da shi, ita ƙungiya, kowace ƙungiya tana da hanyoyin da ta rayu da kuma yadda za ta rayu. Matakin da mu muka ɗauka a wannan ƙungiya na yadda za ta yi surviving, mun ɗauki mataki na hana shigar da shanun sata a kasuwa. Shi yasa muka fi damuwa ma da mu tsugunar da mutane wuri ɗaya, kowa an san inda ya fito. In za ka ɗauki saniyarka, za mu baka receipt na wannan ƙungiya wanda ya tabbatar mana cewa daga riga kaza ka fito, daga ƙauye kaza ka fito, daga gonarka ne, daga ranch ɗinka ne ka ɗauki shanun nan, za ka je kasuwa ka sayar. Shugabannin kasuwa da dillalai suna ƙarƙashin wannan ƙungiya. Babu wani dillali da zai ɗaure wata saniya nan gaba a Najeriya ba tare da wannan takardar da ta tabbatar da cewa ga inda shanun suka fito ba. To ba za ka samu damar yin haka ba, dole sai ka samar da mutanen nan a wuri guda. Idan suka zama a tafiye suke a watse, to da ya za ka yi maganin wannan matsala? Kuma wannan matsala ta shata shanu ita ta jefa Fulani da yawa suka shiga cikin harkar ta'addanci, domin mutum ne yana da saniya 500, 1000, aka wayi gari an kwashe su tas, ba shi da komi, ba gaba ba baya, ba shi da ko kaza. Wannan duk abin da ka bashi ka ce zai.
Amma ku ya za ku iya tabbatar da cewar shi mai saniya kaza da ya kawo ta kasuwa, tunda kuna kasuwa kila ko kuna birni a ofisoshinku, za ku iya tabbatar cewa wani saniyarsa da garga kaza ta fito ba ta sata bace?
Mu da muka tashi, kamar yadda na gaya ma, abin da muke ya shafi duk value chain na saniya. Ƙungiyar Miyetti Allah, su Kulen Allah, su Gan Allah da sauransu, duk ƙungiyoyin nan na Fulani tare da tamun muna tafiya ɗaya.
Duk inda ba mu da wakilci, in namu bai kai ba, za ka samu ɗan Miyetti Allah ko ɗan Kulen Allah ko ɗan Gan Allah da sauransu. Waɗannan wakilanmu ne a wuraren da za a ɗauko shanun a shigar da su kasuwa, kuma tare da su muke aiki, suna aiki tare da mu.
Amma wata matsala kuma shine haɗin baki. Akan yi zargin cewar ƙila in ka samu mutane haka a wuri guda, sai ka ga ana samun wasu ɓata gari a ciki wanda ƙila ko ba ku sani ba, ana iya haɗa baki.
Gaskiya shi harkar duk da ka sani ba a samun 100%, amma ana rage wa abu ƙarfi fiye da yadda ake tsammani.
Na to mu koma wancan magana taku ta haƙa rijiya. Ina kuka gano wannan tunani haka ko azanci na cewar ku haƙa rijiya? Kun taɓa gwadawa ne haka?
A'a, mu ne muka zauna muka yi tunani menene matsalar ne, ina matsalar take da kullum ake samun faɗa tsakanin mai kiwo da mai noma. A kudanci da suka kori Fulani kar ku kiwo, sun ce suna cinye musu amfanin gona. A arewa inda muke, su ma za ka samu tsakanin makiyayi da manomi akwai faɗa. To menene matsalar? Dole saniya sai ta ci ta rayu. Yadda Allah ya halicci ɗan adam sai ya ci ya sha, da ya halicci saniya ita ma sai ta ci ta sha. To kuma ba a bata hakkin ci da sha ba. Hukumomi ba su ɗauki mataki na cewa yadda Allah ya halicce mu ya halicci dabbobi. To shi ya san hujjar da ya yi mu haka, kuma yadda za mu rayu daga abin da muka ci a nan abincin dabba yake. To yanzu an hana dabban hakinta. To ni kuma a matsayina na shugaba, tun da an ce an bani in jagoranci wannan ƙungiya, sai in ke tunanin in kawo mafita yadda su ma dabbobin za su samu sauƙin rayuwa.
Wani irin nazari kuka yi haka? Saboda na ga akasarin makiyayu da ake da su, za ga an dogara ne da kamar wani tafki ko kogi ma wanda ake shayar da irin waɗannan dabbobi. To yanzu kuna maganar ku kawo famfon burtsatsai. Kuna ganin burtsatsai zai iya wadatar da shanu haka waɗanda da yiwuwa suke irin waɗannan makiyayu? Kana maganar ɗaruruwa amma ba dubbai ba.
Kaga famfon da za mu yi ba burtsatse ba ne. Famfo ne za mu yi sosai kamar famfon da za ka shayar da gari. Industrial borehole. Wannan mashina kamfanin da muke magana da su, mun ce za a tona mana rijiya da mata kai mita 1000 ƙasa don a samo ruwa a wurin. Sannan ba zai zama rijiya ɗaya a wurin ba, zai zama rijiyoyi. Shi yasa muka so mu mallaki wannan inji. Domin idan gwamnati ka tambaya ko wani, in ya je maka ɗayan sai ya ƙyale ka da shi. To in muka zo muka ga ɗaya ta kasa, sai mu ƙara wata. Shi yasa muka nemi mu samu waɗannan ɗin don su ne mafitar kawai. In muka same su aka tona su a wuraren da ake buƙata, za su sha ruwa, za a samar da ciyawa.
Ilyasu Bulama kenan, shugaban ƙungiyar masu kiwo da fatauci da sarrafa naman shanu ta Najeriya. To masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na intanet wato bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye na cewa Iran za ta ɗauki fansar mutanenta da aka kashe, in ji Mujtaba Khamenei. Akwai kuma labarin da ke cewa zaɓi biyu da suka rage wa PDP gabanin babban zaɓen Najeriya na 2027. Akwai kuma labarin da ke cewa ko an kashe wani akwai wani, wato yadda Iran ta gina tsarin shugabancin ta kenan. Akwai kuma labarin da ke cewa ko komawar gwamnan Zamfara APC za ta rage matsalar tsaron jihar. In kuka leƙa kuma shafin, akwai labarin da ke cewa abin da ya kamata ku sani kan daren Lailatul Qadar. Akwai kuma menene tasirin rashin amincewa da jakadun Najeriya da ƙasashe suka yi. To masu sauraro, da aka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin wanda ya tsara shirin Ibrahim Yusuf Muhammad da wanda ya haɗa mana sauti wato Fatawu Muhammad, sai ni Aisha Aliyu Jafar da na gabatar nake muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.